الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah kashe wannan. To, muna ƙara godewa Allah Tabaraka wa ta'ala ga cikin yardarsa da kaddarawarsa yau mun wayi gari muna ɗauke da azumi na 22. Alhamdulillah, muna ƙara godewa Allah ɗin kan wannan ni'ima da ya mana ta samun kanmu a cikin wannan wata mai falala da albarka. Kuma tafiya na ta tafiya, wanda dai aski ya riga ya zo gaban goshi da aka ce ya fi zafi. Al'amuran ibada na daɗuwa, suna ƙaruwa. Masu itikafi sun shiga itikafi, waɗanda suke ƙoƙarin tashi cikin dare su yi ta sallah wadda take a matsayin tahajjud suna kwanciya a taɓa bacci, kuma sannan miƙe a yi ta fafatawa. To duk wannan na daga cikin wato zuwan gangarar ko kuma ban kwana da ake ta ƙoƙarin yi da zuwan shi wannan wata. Fatan mu Allah ya karɓa mana dukkan ayyukanmu da muka gabatar na baya, kuma ya ba mu ƙarfin gwiwar yin ɗan abin da ya rage mana saura. Allah ya datar da mu baki ɗaya. Kafin tunatarwar mu ta yau, Malam Ismail an masa rashi a can gida. Akwai wani jikan su da ya ce Allah ya masa rasuwa, to muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya yafe masa, Allah ya bashi firdausul a'la. Zai leka da can Katsina domin masa ta'aziyya, amma da ya ce zai da insha Allah. To Allah ya tsare masa hanya, kuma Allah ya dawo da shi lafiya. Allah ya ƙara haƙuri, Allah ya ƙara dangana. Hakika kamar da na ambata mana azumi, alhamdulillah, sai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala kan wannan baiwa da ni'ima da ya tattara mana. Masu sadaka ana ta sadaka, masu taimako suna ta yi, masu sa mutane farin ciki suna ta yi, masu aikin alkhairi daban-daban suna ta yi. Abinda nake son na ƙarfafa mana gwiwa da shi a yau shine irin yanda sakamakon masu kyautatawa ɗin da yake zama. Bayan da za a kai alkhairi Allah ya ƙyale ka cikin rashin samun tagomashi ko kuma kyakkyawan sakamako da Allah ya shirya ma. Allah ya yi wa bayansa tanadi na musamman, wanda a koda wani lokaci idan suka zamanto suna cikin zabura da ƙoƙari da himma wajen ganin sun yi wani abin da zai faranta ma wani ko sa wani farin ciki, ko kuma duk inda abin da sunansa alheri yake ba wajen Allah fa Allah ba zai barka haka ba. Da haka sakamako ne ya riga ya tanade shi, kuma zai ba wa dukkanin waɗanda suka kyautata ɗin nan abubuwan nan da suka kyautata. Da haka ka ɗauka aiki ne kake ta yi kana ganin kamar babu komai, ko kuma shi wanda ya kasa fahimtar abubuwan duk da ake ta magana ana ta ce masa ya aiki ya aiki, to gani yake kamar ba biyansa za a yi ba. A'a, kana da biya biya ma ba irin wannan biyan ka je kamfani ka yi aiki, ka je wata hukuma ko wata ma'aikata ka je ka yi aiki, ko wani ya ɗauke ka leburanci, ba haka ake nufi ba. Irin wannan biyan wani biya ne wanda yake taimakawa rayuwarka a lokacin da kake raye, haka kuma lokacin da kake cikin kabari a kwance, wannan biyan yana ne na biye da kai. To haka kuma ranar da za ka karɓi sakamakon ka, wannan shine kuma wannan keke da keke. Domin duk waɗannan na gidan duniya na maganar kabari wani abu ne wanda yake kana ganin sa har yanzu tukunna, tunda ba zo an yi hisabi ka ga irin alherin da ka samu da irin sakamakon da Allah zai maka da samun gidan aljanna ba, tunda Allah ya tanadi wuta ga waɗanda suka saba masa suka kasa yin abin da ya kamata. Ya faɗa musu yi sun ƙiji, manzo Allah ya gaya musu sun ƙiji, biyayyar ta gagara. To sakamakon wannan, saboda haka su ma kuma za su karɓi nasu sakamakon. Da haka hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan, kyakkyawan abu inda an yi shi to sakamakonsa shine samun kyakkyawan wannan sakamako. To hakika waɗanda ya zama na cewar suna yin alkhairi, suna abin da ya dace, ko sun yi abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so din wajen kyautatawa din, to mafi girman abin da suke fara samu shine muhabbatullah. Suna samun soyayyar Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma suna samun ridahu, wato suna samun yardar Allah.
Idan Allah ya yarda da kai ko kuma Allah ya kaunace ka, to wannan qabulin yakan jeho shi saboda haka cikin al'umma tun daga sama, to har abin zai gangaro ya taho ƙasa bayan mala'ika Jibrilu ya ba shi dama ya shelanta wa su kansu ahalin sama bayan shi ya karɓa, sannan na sama sun karɓa, sannan kuma a jeho shi ƙasa. Wannan na daga cikin wannan muhabbatullah, soyayyar da ka same ta a wajen Allah, kuma ba wani abu ya ja maka, ya yi ne saboda wannan kyautayi, wannan kyautata, wannan abin arziki da ka tsinana, kai kana ma rena abin da kai din, to amma kuma Allah ya karɓa ya datar. To saboda haka sai ga Allah ya soka ga kuma ya aminta da kai, ya yarda da kai. Shi yasa Allah cikin faɗin sa yake cewa wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Kai ku kyautata, shi Allah yana son waɗanda suke kyautatawa. Haka kuma kamar yadda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa inna Allah azza wa jalla muhsinun yuhibbul muhsinin. Shi fa Allah subhanahu wa ta'ala da muke gani, saboda haka mai kyautatawa ne kuma yana son waɗanda suke kyautatawa. Don haka masu duk aikin alkhairi, saboda haka Allah yana son su. To wannan kadai idan ka samu wannan, ka samu wannan soyayyar, ka samu wannan alkhairin daga wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, to ai ka riga ka samu biyan buƙatar kama. Ko daga nan abin da ake cewa ai Fatiha a tashi, saboda haka an tashi to kai baka samu matsala ba. To wanda kuma ba wai iya nan wannan tagomashin ya tsaya ko ya kare ba, yana daga cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna inna Allah la yudi'u ajra al-muhsinin. Ai shi Allah baya tozartar da ladan waɗanda suke masu kyautatawa ne. Ladan ka ma'ana ana haɗe su cip cip, saboda haka ba za su watse ba, ba za su tambaɗe ba, ba za su tsiyace ba, za su zube ba. Yanda aka haɗa maka ɗin nan sakamakon alherin da kai, to saboda haka kayan ka yana nan cip cip a ajiye. Don haka shi mutumin arziki, mutumin kirki, ya sani cewar a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala yana da wannan daraja da wannan matsayin. Don haka alkhairin da kai, don haka ba zai watse ba, ba zai tozarta ba. Ajiya ce ake yi. Don haka wannan samun nishadi to ka same shi saboda me? Saboda ladan ka nan cip cip. Abinda ake cewa babu gara ai babu zago. Don haka babu hasara, babu taɓewa a ciki. Akwai kwaɗaitarwa kenan kun ga dangane da irin abin da mutum yake samu na wajen bazuwar alkhairi ko ina, saboda haka kenan kun ga ya samu abin da yake nema. To haka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ga mutanen da suka zamanto masu kyautatawa ne, to Allah yana taimaka musu. Wannan ba wai ga kai karan kanka na ibada da za ka yi, ka yi sallah, ka yi nafila da sauransu ba, to ka yi ƙoƙari wajen taimakawa bayan Allah, wajen saka wani farin ciki a cikin zukata, a cikin zuciya, ka kyautata masa, ka taimake shi, ko da wani irin taimako. Misali, wani kaya yake so a ɗora masa a ka, wani abin nan so yake ba da sako a je a kai masa, da sauran abin da ya kamata irin waɗannan. To kun ga ba ma magana ce ta kuɗi ba, domin mu kullum abin da muke ɗauka ya taimake ni shine ya ban kuɗi. Wannan kuskure ne na abin da mutane dole dole su a rayuwarsu, to su ba san kai ba, kawai shikenan kuɗi. In ka bashi kuɗi kai mar, baka bashi kuɗi ba baka da kirki. Wannan ba alheri ba ne ko ba abin arziki ba ne. To mutumin da ya zama na cewar ya gwamutsu da taimaka ma al'umma da taimaka bayan Allah da kowane irin abin da ya lizumta, to mu sani cewar shi kuma Allah zai kawo masa taimakonsa. Bayan da za a yi ka taimaka bayan Allah, saboda haka Allah ya barka haka, ba wai iya maganar soyayya ba, Allah sai ya sanya wannan taimako nasa na kulawa da kai, na taimaka maka, na ɗaukakakka, na samun nasararka a cikin rayuwa. Shi yasa har Allah subhanahu wa ta'ala ma yake cewa inna Allah ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Lalle Allah yana tare da waɗanda suka ji tsoronsa kuma waɗannan masu kyautatawa. To dalilin kyautatawar taka ce sai ka samu samun wato kasancewa tare da Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya Malam Ibn Kathir, Allah ya ji kansa da rahma, ya yi magana da yake magana dangane da wannan, ya ce to shi duk mutumin da ya zama mai taimako ne, to yana cikin taimakon Allah. Kun ga can ma cikin faɗin Allah cikin surat Muhammad, in tansurullaha ya ce yansurukum.
Kai idan kuka taimaka ma addinin Allah, to Allah zai taimaka muku. Dan haka taimakon bayansa addininsa ne, taimakon addininsa taimako ne. Saboda haka duk wanda ka aikata, duk wanda ka yi, to Ubangiji tabaraka wa ta'ala dan haka zai baka wannan sakamako din ta hanyar baka kulawa ta musamman da kuma taimakonka. Shi yasa ma a gaba ya ce wa thabbit aqdamakum, sai kuma ya tabbatar da digadiganku. Duk wanda ya ce zai buga da kai ma, to baya nasara. Saboda me? Kana kan tarba ta Allah subhanahu wataala. Allah yana kulawa da kai, Allah yana taimaka maka. Da haka wannan sai ya sa kai dai jin wani ɗar na jin tsoron wani abin halitta to baya tare da kai, domin ba ka jin tsoro ko wani shakka na wani, saboda Allah ya tare maka faɗan, Allah na tare da kai, Allah zai tunkuɗe maka kowane irin bala'i. Me ya kawo maka wannan? Ba na abu ya kawo maka ba sai kyautayi, ka kyautata, ka yi abin arziki, ka tsinana abin alkhairi, to shine sai ka samu wannan. To kuma yana daga cikin mafi kololin abin da mutum yake samu in dai ya zama mai kyautatawa ne, to shine samun gidan aljanna. Lalle mutanen da ya zama da cewar suna abin arziki, abin alkhairi, to lalle sun haɗu da aljanna. Aljanna tana nan tana jiran su, Allah ya tanada musu ita, kuma Allah zai ba su ita, domin Allah mai cika alkawari ne, Allah baya ɗauke alkawarinsa. A cikin Alqur'ani ne, cikin Suratul Zumar, Allah yake cewa lahum ma yasha'una inda rabbihim, sai ce dhalika jazaa'ul muhsinin. Lalle su waɗannan masu kyautata wannan, Allah ya ce suna da abin da suke so a wajen ubangijinsu, a wajen Allah suna da abin da suke so. To sai Allah ya ce wannan fa shine sakamakon masu kyautatawa. Ashe duk mutumin da yake aikin alkhairi, to ya sani cewar aljanna na nan na jiransa, zai samu gidan aljanna, zai shiga aljanna, zai kasance gidansa gidan aljanna ne, ma'ana mazauninsa mazauni ne a gidan aljanna. Ita kuma aljannan nan, kamar yadda muka sha faɗa cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce fiha ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala qatar ala qalbi bashar. Lallai ido bai taɓa ganin abin da yake cikin ta ba, wanda bai taɓa jin labarin yaya aka yi aka yi haka ba, to haka zuciya ma ba ta taɓa darsuwa da irin alkhairin da yake cikin gidan aljanna ba. Tanadi ne na musamman da Allah ya yi, ya zuba alatu, ya zuba abubuwa. Duk yadda kake jin labari ko kake ganin gidaje da manya-manyan gidaje na masu arziki, na masu wadata, to lallai abin ya wuce haka, tunaninka ya shallake wannan. Saboda haka duk wanda Allah ya bashi gidan aljanna, an gama ya masa tagomashi na ƙarshe. To shi yasa masu wannan samun tagomashi da wannan alkhairin, to za ku samu wannan alkhairin. Allah ya rabotar da mu, Allah ya datar da mu. To haka ba zai samu ba sai da yan abin arziki, sai da yan abin alkhairi. Kuma karkare na wannan abin alkhairi din, la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kada ka gani cewar kan ah wannan nawa yake, wannan dan kankani. To shi yasa har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walau an talqa akhaka bi wajhi talq, ko da misali haɗuwa da dan uwanka ne da sakakkiyar fuska, to babu laifi murmusawa, kai masa murmushi, ka bashi fuska. In ta kama wani abu yake so, saboda haka wanda kake da ikon bashi, saboda haka bashi. A wani abu ne yake da son ka tunkuɗe masa ko ka tare masa, to saboda haka ka yi masa wannan. Da sauran aiki na alkhairi ga sanan duk muna ta gani. Wani ma zuwa zai ce to shikenan, shi bai da abin hawa, amma taimaka masa ku tafi ɗaurin aurensa, taimaka masa ka yi masa iyalinsa, saboda haka za ta haihu asibiti da saura abubuwa da dama. To irin wannan kar kai ka dinga ganin cewa kamar ba wani abu kai ba, a kayi abu ne na alkhairi. Don haka ana son a baza alheri, alheri ya yaɗu a cikin al'umma ta hanyar da wannan zai taimaka wa zaman lafiyar al'umma ɗin. To sai ga cewa alheri ya sauka cikin al'umma. To idan alherin nan ya sauka cikin al'umma, to wannan ne sai ya sa kuma sakamakon sai ya zama na cewar kyakkyawan sakamako ne. Kun ga galiban yanzu ana da buƙatar kuɗin, ba kuɗin ne ba a buƙatar su ba, ta hanyar ciyarwa. Tunda duk mutumin da idan yanzu shinkafa ya saya ko wani abu da ya kama da haka, kai ko da dabinan nan ne dai, ai kuɗi ya sa ya je ya siyo kayansa, saboda haka sai ya ɗauki guda ɗaya ya baka, ya yi wannan sunansa ciyarwa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana ga waɗanda suke ciyarwa ɗin nan. Kuma akwai mala'ika da kullum yake fitowa yana yin shela daga nan har ƙarewar azumin nan, yana ta tayi ya abin nan, Allahumma ati munfiqan talafan khalafan, Allahumma ati mumsikan talafan. Yana roƙa maka Allah subhanahu wata'ala, Allah ya sanya wannan wato gurbin da ka cire wani abu ya zama na ka bayar, to Allah ya mayar maka da shi. To haka kuma wanda ya kame nasa ya kama ya riƙe, saboda haka Allah ya jefa masa asara a cikin nasa. To kun ga wannan addu'ar ai ba karamar addu'a ba ce, an ce Allah ya baka tun da dai ka bayar ɗin, ka ciyar, ka yi alkhairi, to kaga ya mai maka wannan gurbin. To kuma mai wannan gurbin yana zamantowa mai gurbi ne a gidan duniya da kuma lahira. Domin me? Wannan baya nufin cewar shikenan idan an mayar maka gurbi abin da ka cire, ka cire 1000 an baka 10,000 misali, to shikenan kuma lahira baka da komai. A'a, shi yasa masu abin alheri, masu abin kirki, to suke cin moriya tudu biyu, su samu a gidan duniya kuma sannan su samu a gidan lahira. To kun ga wannan ba ƙaramin tagomashi ba ne, ba kuma ƙaramin baiwa ba ce ga wanda Allah subhanahu wataala ya taimake shi. To musamman abin da ya shafi ciyarwa ɗin nan gwargwado ga wanda Allah subhanahu wataala ya ba shi iko. Kuma kamar yadda ko da yaushe nake tuna mana, ba a kallon cewar sai ka ɗau buhu, sai ka ɗau kwano. A'a, idan tafin hannunka kaɗai za ka ciko, kamar yadda a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya ciko tafin hannayensa guda biyu da dabino kawai, ya riko ya zo da su kuma ya bayar, kuma manzon Allah ya karɓa, kuma aka yi masa fatan alkhairi da wannan abin da ya aikata, wanda munafukai ma suna zaune suna zandansa, gashi nan da Allah ji me Allah zai da dan wannan dan abin da ya ɗauko ya zo ya kawo, ga mutane can malam sun ɗebo dukiyarsu gaba ɗaya suna ta bayarwa. To su ma waɗanda suka ɗebo gaba ɗayan suka bayar, su ma ba tsira suka yi a wajensu ba, tunda sai da suka yi zandan su da Allah ji, wai saboda su burge mutane ko wani, to me za su burge Allah ma da shi, dan sun ɗebo an ce su ba da wani abu shine suka ɗebo da yawa suka zo suka bayar. To me kaɗan ɗin ma kun ga bai tsira ba, su kuma ba su bayar ba. To don haka ko da cikin tafin hannu ne misali kake da iko, to wannan ne shine liman fi kuzu sa'atin min sa'ati, ma abocin wadata ya ce daidai da wadata da Allah ya masa. Dan abin da kake gani din shi Allah ya mallaka maka, to yagi daga cikinsa. Kuma ba fa masu kuɗi kaɗai Allah ya tanadar wa gidan aljanna ba, a'a, da talaka da mai arziki da kowa, duk wanda ya kowanne nasa jarrabawa ce, da wanda Allah ya bawa din da wanda Allah ya hana, to jarrabawa ce. Duk Allah yana nufin ya gwada mutane ne ya gani yaya za su ci wannan jarrabawar da yake musu. Ya baka ilimi, to ya jarraba ka, ya baka kuɗi, ya jarraba ka, ya baka mulki, ya jarraba ka, ya baka mukami, jarrabawa ce. An barka fankan bayau, saboda haka babu kuɗin, to ka sani cewar wannan baya nufin kenan to kai kuma ba za ka yi aikin yan aljanna ba. Don haka dole sai ka yi taka tsantsan, ba za ka zama ɗan jin kai da girman kai, ko kuma a'a kullum kai baka da aiki sai ka zunguri wannan, kai maganganun wannan, kai wancan ƙazafi, kai wancan sharri, ka zauna kana gibar wannan, kana gulmar wannan. Wannan ba zai taimake ka ba, kuma ba zai amfana maka komai a cikin rayuwa ba. Don haka ka ji da kanka kuma ka nema daga falalar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma shi Allah ba wai manta yake da wani saboda haka shi yasa bai masa ba, a'a, ya san manufarsa, shi ya halicce ka, shi ya tsara maka rayuwa, kuma yana sane da kai, ya san dalilin da yasa yi ka. Don haka ka ƙyale, kai dai ka bi abin da yake so din wajen kyautatawa da mutuntawa. Don haka a matsayinka da kake kai, to wannan matsayin naka shi kansa matsayi ne wanda yake kana da damar kai abin da ya kamata domin samun rabota da samun rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. In ma Allah ya taimake ka, kai da kake ganin ka talauce dan abu a baka ba ka rasa, to kai sai ka riga wannan mai arzikin, mai wadata, mai kuɗin ma shiga gidan aljanna. Ba baka mulki ba kana ganin ka rasa mulki, saboda haka to sai ka ka riga mai mulkin ma shiga gidan aljanna. Ai dan ba wani abu ba ne, duk wanda ya zama na cewar ya tsaya ya bi Allah kamar yadda Allah yake so din, to wannan shine zalika jazaa'ul muhsinin. Ai wannan shine sakamakon waɗanda suka kyautata din. To ka kyautata, kai abin da Allah yake so, to shi kuma Allah ba zai barka ka tozarta ba, ba zai bari ka wulaƙanta ba, ba zai bari ka kaskanta ba. A kana daraja sai ka ganka gashi kana gefe ba wadatar, amma duk wani abin da za a yi masu wadatar da arziki su ce ku kira wani, saboda wani yana da kirki, wani kuma kalmominsa suna taimakawa mutane. Ai ba kuɗin kake da shi ba, amma kuma yanzu an ce a jira ka. Ba kuɗin kake da shi ba, an ce a kira ka. Ba kuɗin kake da shi ba, kuma an ce za a yi da kai, kuma ga ka a cikin masu wadatan, kuma ana jin maganar ka. Kai kanka wannan wata ɗaukaka ce da Allah ya maka, Kuma da irin sakayyar da Allah ya maka saboda me? Saboda ka mutunta kanka, ka tsare daraja da martabar kanka da na addininka, kuma sannan ka yi abin da Allah ɗin yake buƙata. To saboda haka sai Ubangiji ya taimaka maka, ya baka lada, ya sadar da kai da rahmarsa da dukkanin kuma wani alkhairi da ya kamata Allah ya baka, sai ga cewar ya baka. To Allah yana jan kan mutanen da ke ƙasa, musamman waɗanda ya zama na ƙasan sun tsaya suna tausaya waɗanda suke ƙasa ɗin. Don haka kowa ya tausaya wa gwargwadon wanda zai iya tausaya masa. Ƙarfinka ka auna ka gani wani irin ƙarfi Allah ya baka, wace irin wadata Allah ya baka, wace irin yalwa ce kake da ita. To da wannan yalwar da ka samu ɗin, to da ita ce za ka zauna sai ka yi abin da ya kamata. Wannan shine ƙa'ida, wannan kuma ita ce shari'a. Idan mutum ya wannan, shi ma ya sauke nauyin da yake kansa. Kuma Allah yanda ka taimaka wa ɗin, yanda ka taimaki bayan Allah, to haka shi ma Ubangiji subhanahu wataala zai ci gaba da taimakonka. Taimakon Allah yana zuwa ne akai akai kuma babu yankewa. Shi yasa ya ce Allahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar bawa yake taimakon dan uwansa. Idan kullun yi kake, to kai kuma kullun shi ma Allah ba zai gajiya ba. Dama baya gajiya, ba gajiyayye ba ne. To kullun ka yi, to kuma kullun wallahi sai kaga taimakonsa. Saboda haka babu wani maganar wai a saurara ko a ja da baya, a kana yi. Kuma nau'in taimakon Ubangiji kala kala ne, kamar yadda shi ma kansa musulmi din ga taimakon ɗan uwansa musulmi shi ma yana nan da yawa. Kamar yadda dai nake ta jan hankalinmu, kada mu dinga takaita kullum tunaninmu akan abin duniya. Kullum abin duniya, abin duniya, abin duniya, shi kawai shi ka zuba wa ido. A'a, kuma sannan kar ka ɗauka idan taimakon wani ko gudunmuwar wani bata zo wajenka ba, wannan yana nufin shi kenan wani baya da alkhairi ko bayan alheri. To alheri yana nan, mai yi ka ƙyale shi, shi ya san abin da yake yi tsakaninsa ne da ubangijinsa. Ya bayar bai bayar ba, yana yi baya yi, to wannan nasa ne. To ko ba komai ma ka suturta ɗan uwanka musulmi, shi ma taimako ne. Ka suturta shi maimakon ka zo ka tozarta shi ko kai ta maganganu a kansa, kana zubar masa da mutunci, kana yaye masa wata al'aura, wani kashafin da Allah subhanahu wataala ya lulluɓe shi da shi. To kai kuma dole sai ka zo shi kenan sai ka buɗe da yadda zaka wulaƙanta shi ko kai ta wasu maganganu. Wannan ba daidai ba ne. Kuma ya kamata ɗin mu daraja kanmu, mutunta kanmu, na ƙasa ya dinga ganin girman wanda yake sama da shi. Ba wai sai mahaifinka ba ko sai kuna da alaƙa, kuna da dangantaka, to wannan cewa za ta sa wai ka girmama mutane. Wallahi ba shi ba ne. In dai har kana da tarbiyya, ka san mutunci, ka san ya kamata, to ai in ka ga mai matsayi da daraja irin na gidanku, to saboda haka a duk inda ka ga mai kamar wannan, to kai wannan yana da kima, yana da mutunci a idanka. Saboda haka ba za ka yarda mutuncinsa ya taɓu ba. Ballantana kai da kanka ya zama na cewa a ce kai ne kake ƙoƙarin ka yi, to wannan kuskure ne. To wannan kuma wajibi ne hatta malamai a makarantu su dinga karantar da mutane irin waɗannan abubuwa. Iyaye a cikin gidaje a dinga karantar da yara su dinga sanin martaba da kima da daraja na waɗanda suke gani na sama da su. In mutum yana sama da kai, ka kimanta shi, ka daraja shi. Amma mutum ya ɗauka cewar a'a, ni sai babana, ni sai yayana, ni sai malamina, to wannan kuskure ne. Ko a irin wajejen rabon abincin nan da ake ta yi, kaga yaro almajiri ne ya zo wanda yake ya kamata a ce a ga tarbiyya da mutunci a tare da shi, amma ga yaro ya zo yana ta wasu abubuwa ko a nemar tsawa, kai bari, saboda tunda ba malaminsa ba ne to ba ma ya ganin darajarsa, kai tafi, a'a yana ganin ba a isa a gaya masa ba. To wannan dai yana daga cikin kurakuran da ya kamata wajibi ne mu sa ido a kai kuma mu tsawatar, kuma sannan a dinga bibiya. In ba haka ba kuma za mu yi ta baya babu zani. Duk sanda ya sha kwana ya shiga wani layi, to tunda baya ganin ka, ba kai za ka yi mar magana ba, to saboda haka wannan baya da wata kima ko ta minti ɗaya. Wannan kuskure ne kuma ba daidai ba ne. Don haka wajibi ne mu gyara ɗin, mu ƙara alkhairi. Tafiya na ta tafiya, a lokaci na ta ƙure mana. Don haka mu sa dukkanin juna farin ciki, mu yaye wa juna baƙin ciki da wata damuwa da dukkaninmu muke ganin gwargwadon ikon da muke ganin za mu iya yi. Allah ya datar da mu, ya sa mu ga ƙarshen watan Ramadana lafiya, ya yi wa rayuwar mu albarka, ya karɓa mana ayyukanmu, ya datar da mu duniya da lahira, ya sa muna da rabon samun ganin daren Lailatul Qadar, kamar yadda Allah ya faɗa mana alkhairin da yake tare da shi ba ƙarami ba ne ba kuma kaɗan ba ne.
To Allah ka rabotar da mu, Allah ka datar da mu, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka taimaki Kano da al'ummar jihar Kano da ƙasar mu baki ɗaya. Wanda da yake cikin wata damuwa, Allah ka yi masa maganin damuwarsa. Wanda yake cikin farin ciki, Allah ka ƙara masa farin ciki. Allah ka taimaka mana, ka taimaka unguwanninmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.